Mai kowa mai komai wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka don ci gaba da karatu cikin littafin fannin ta'amul bainar zaujaini na Alhafiz Muhammad Siddiq Minshawi rahmatullahi alaihi. A wannan rana ta 16 ga watan Zulƙada, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 5, miladiya shekara 2000 da shekaru 20 da wato shida. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyyar samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyyan zuwa mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi akan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne Allah ka shirya mana su shiri na addinin musulunci. Muna roƙon Allah abokan zamanmu da ka ba mu, ya Allah mun gode, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka shirye mu, ka so shirya gare mu. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi, yau darasinmu shine na 9, inda malam ya ce khairukum khairukum li ahli, fiyayyanku shine fiyayyanku ga iyalansa. Duk abin da mutum zai yi idan ya zamanto a wajen iyalansa ba mutumin kirki ba ne, idan ya zamanto a wajen iyalansa suna ganin wallansa, idan ya zamanto a wajen iyalansa ba sa jin daɗin rayuwa da shi, to bai zama fiyayye ba a wajen Allah, bai zama zaɓaɓɓe ba a wajen Allah. Wannan kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda malam ya yi unwani da ita, ya yi tarjaman wannan babi da za mu shiga, don ya zamanto kar mutum ya zamanto ya zama inuwar giginya, na nesa shi yake more inuwar giginya. Ga matarka, ga 'ya'yanka, amma ba sa jin daɗinka, amma maƙwabtanka ko kuma abokan hulɗarka, abokan zamanka a kasuwa ko a ofis, su kam sun ɗaga maka tuta. To gaskiya ka yi baya ba zani, ka yi abin da shari'a ba shi ta fi so ba. Ba wai ba za ka samu lada ba idan ka yi wa waɗancan, idan da za ka yi wa iyalanka wato alheri, sannan wani shi kuma yi wa mutanen waje alheri, to wanda Allah zai fi darajawa, wanda Allah zai fi bashi lada da yawa, shine wanda ya wa iyalan shi alkhairi ɗin. Kamar sadaka ne, mutane da yawa ba mu san mahimmancin ba wa ‘ya'yanmu ko matanmu sadaka ba ko kyauta ba, amma sai mu je waje muna yin sadaka ta ₦50, A wannan zamani da nake magana, kaga dai ₦50 ba komai ba ce, amma da za ka ba wa ɗanka da ya fi lada, ya fi ka ba wa makaho ko gurgu ko kuma wani mabuƙaci, ya fi lada. Da za ka ba wa matarka wannan 50 ɗin da ya mata amfani, wataƙila kai ma da ya amfanar da kai cikin amfanin da zai amfanar da matarka. Saboda haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wabda bi man ta'ulu, in za ka fara yin alkhairi, sadaka ne, kyauta ne, ko ma menene, to gaskiya iyalanka su ne na farko. To haka nan kuma duk wani abin da za ka yi na aiki da jiki ko aiki da dukiya ko aiki da kyakkyawan mu'amala da sakin fuska, duk inda ka je ka yi shi, to bai kai ka yi wa iyalinka ba. Mutane da dama ba su da alheri ga iyalansu, ko da ba na kuɗi ba, na ayyuka haka, wanda mutum zai tsaya ya taimaki iyalinsa, to sai ka ga girman kai ya same shi, sai ka ga abubuwa da yawa kuma ana ta samun matsala tsakaninsa da matar, saboda ya kasa gane ya kamata a ce ya zama mai alheri a gare ta. Kana buƙatar ƙarfe 7:30 ka bar gida, ka tafi da yara makaranta daidai 7:30 ɗin nan, amma ba wani gudunmawa da za ka ba wa matarka na ka rage mata ayyukan yara, wanda wataƙila yaran gaba ɗaya ba mai taimakon wani, ba wani mai taimakon wani. Mutum yana da yara biyar, kaga cikin yara biyar ba wani wanda zai iya taimakawa wani, saboda ƙanana ne, wataƙila babban ciki bai wuce shekara 10 ko shekara 9 ba. To kaga shi ma kanshi yana buƙatan a tallafa masa. To duk da za tana hidimomin waɗannan yara, kuma kai ma ka zauna kawai kana jiran ta maka naka hidiman. Duka ku fita a kan lokaci, ku je ku yi abin da ya kamata ku yi. To kaga wannan rashin zama alheri ga iyali ne wannan. Da ya kamata ka kama mata wasu aikin, ku haɗu ku yi, sai ka ga an gama a kan lokaci, sai ka ga an gama cikin farin ciki ba tare da rai ya ɓaci ba, sai ka ga soyayya ta yaɗu a cikin gidan nan. Yanzu yaro kawai an masa wanka ya zo gabanka ya ce, "Baba, shafa mun mai." Wani idan ya masa tsawa ba zai manta da tsawar ba har ya mutu. Eh, shi ba zai iya shafa wa yaro mai ba, balle ya sanya masa kaya, balle ya haɗa masa ti ko ya abin nan. Ita kuma tana can tana ta wanke wannan, ta wanke wannan. Kaga dai kamar ma ta zama mahaukaciya malam, saboda wannan ya ihu, wannan ya ƙi yadda a yi masa wanka, wanda kalmar kaɗai tana iya nutsar da yaran duka. Eh, da ka yi kalma ɗaya ka taimake ta, sai kowa ya nutsu, ya zamanto an yi abin da ya kamata kuma a lokacin da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba. To gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata maza su gyara, domin inda na zauna a kan kujerar nan, wani idan ya zauna, wato cokali ma ba zai iya ɗaukowa ba. Cokali ba. Wallahi malam ba zai iya ɗaukowa ba. Wani abin mamaki, idan ya zaga bayan gida, ya yi hidimarsa na bayan gida, ya ɗebi ruwa ya yi flushing, ba zai yi ba. Wallahi malam. Mata suna bani labari, abin ya bani mamaki. Eh, sai ya ce, "Wance, na gama."
Wallahi tallahi malam. Sai dai ta ɗebi ruwa ta je ta yi flush. Inda ka san yaro jariri, wance na gama. Eh, kenan sai da halin da take ciki kuma ta nemi ruwa, ko da da ruwa a bayan gidan ko me, sannan ta je ta gyara bayan gidan. Wannan wani irin rashin kan gado ne, wannan ma rashin kan gado ne ai. Wannan abu ne wanda bai dace ba, abu da za ka yi wa kanka sannan ka tausaya wanda kake zaune da shi. Allah ya sa mu gyara. Azizin rajul, Mala ya ce, ya kai masoyina mai ƙauna na, mai kuma daraja idona, ya kai wannan namiji. Wato Malam ya yi amfani da wannan kalma saboda aiki ne mai nauyi, aiki ne wanda ya kamata a ja hankalin mutane su tsaya su yi shi. Ya ce, kun fi baitika kai wato khairun nas, ka zamanto a cikin gidanka kai ne fiyayye cikin mutane li ahlihi ga iyalansa. Ka zamanto fiyayye ne ya kai ɗan uwana mai daraja, ya kai ɗan uwana, ka zamanto mai daraja ga iyalanka, musamman a cikin gidanka. Rikkatan, ka zama mai sauƙin kai, waɗafan, ka zama mai tausayi, wata samuhan, ka zamanto mai yafiya, mai laushin kai, wanda za ka sarrafu, za a sarrafa ka, wa mawaddatan, ka zamanto mai nuna ƙauna a cikin gidanka, ka zamanto kana nuna wa iyalanka ƙauna. Wa alaika bi ihsani suhba, na hore ka, na maka nasiha, ka zamanto mai kyakkyawan zamantakewa. Husnul suhba ko ihsani suhba shine kyakkyawan mu'amala a cikin gidanka. Eh, matarka tana ta ƙoƙarin rigima da gawayi, tana ta ƙoƙarin hura wuta, kai kuma ka nemi wani abu da za ka yi. Goge uniform ɗin yara ne, shirya musu jakankuna da ganin kowanne fensir ɗinsa yana ciki. Duka wannan wani aiki ne. Safuna, neman safa sai ta sa ku yi latti. Da sun zo cirewa suke siyar. Da ka ba su umarni kowa ya cire safa kafin na dawo ya ajiye, in na zo ni zai bawa. Ka rage mata aiki. Kowa ya zo, baba ga safata, kowa. Amma in ita ce kowa ya zo ya cire sai ya cilla ta bayan kujera, wani ya cilla ta ƙarƙashin gado, sannan gobe ya yi kuka ya yi daru ba zai je makaranta ba. Ko dai ka je waje ka sai sabuwa, ko kuma dai ranka ya ɓaci duk ka ji haushin matar a hali ba. Eh, alhali da ka shirya ka ce ka ga nan wajen jakar wane ne, kar na ga wani wane ya sa jaka a nan, wane wajen kaza ne, wane wajen, ka rage mata aiki. To sai mutum yana jiran ta masa hidima, ka tashi tsakar dare ƙarfe 3n dare maimakon ka so ka hita, ruwa yayi zafi kafin ta farka har ka yi wanka, sannan ka tashi ka ce to ta tashe ta ita ma ta yi wanka. Kafin ka dawo masallaci an yi rabin aiki, ko kafin ka dawo makaranta wataƙila ma an gama aiki, kai kaɗai ake jira ka ci abinci, sannan kowa ya kama gabansa. Don Allah mu zamanto muna da sauƙin kai ɗin nan, muna da kyakkyawan mu'amala. Amma wani ruwa a buta malam, wallahi in ba zuba ba bala'i ne. Kuma ga randa, ga ruwa, ga buta, mantawa aka yi ba zuba ba. Kuma ko kai ne a ɗaki kai ɗaya, wata rana sai ka zo yin fitsari ba ruwa a buta, ka yi ya ƙare, ka wuce, ka manta baka zuba ba. Amma wani akan wannan ma rigima ne, wani akan ɗumaman abinci ma rigima ne, wai sai ya yi rigima da matarsa akan ɗumaman abinci, wanda ga kicin nan yanzu a ɗaki ake yin sa. Wataƙila ma Allah ya hore maka ga gas, Allah ya hore maka ga abin dafa abincin nan, Wataƙila na wuta ne ko na wani abu. Duk nan gaba ɗaya idan mun yi wa iyalanmu hidima, yanzu wa ya sani? Mun dawo ga mu mun zo cikin al'umma lahiya ƙalau. Ba wani wanda ya san, ba wata alama ba ce, sannan ba wani ƙasƙanci ba ne, ba wani kuma rena ka za a yi ba. A'a, taimako ne, kamar yadda masoyinka, annabinka, mai ƙaunarka sallallahu alaihi wasallam haka ya kasance a cikin iyalan shi. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, khairukum, fiyayyanku, kowa ko yana son ya zama fiyayye, to fiyayyanku a wajen Allah, fiyayyanku wajen ɗaukaka, khairukum linisa'ihi, shine fiyayyanku a wajen matansa, fiyayyanku a wajen matarsa ko matansa. To kai kar ka zama sharrukum, kar ka zamanto cikin sharrukum, ka zamanto ba a jin daɗinka, ba ka da wani amfani. In ka zo ka zauna kan kujeran mulki, shikenan, wance cokali, wance ruwa, wance an goge mun takalmina, ko wance an goge mun kayana, wance kaza, wance, sai ya faɗi umarni 10 yana zaune, lafiyar shi kuma ƙalau. Ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan. Kar ka zama sharrukum fa, kar ka zama mafi sharrinku sharrukum linisa'i. Amma idan ka fito waje sai ka yi ta wa al'umma hidima, musamman an kawo abinci cikin shago, to kai ne za ka yi ta zuzzubawa, wane zo ka ɗauka, wane ka yi kaza. Mutane suna ganin ka cikin sauƙin kai, to ka yi alheri, ba mu ce sharri ba ne wannan, amma ka yi baya ba zani. Ya labarin matanka? Wa ana khairukum linisa'i, ni ne fiyayyanku ga matana, ni ne fiyayyanku a cikin iyalaina. Saboda haka manzon Allah shine ko kyakkyawan misali, shine wanda ya fi cancantan mu kwaikwaye shi, shine wanda ya fi kyau ya zama mana madubi abin dubawa, domin shi idan kun bi shi kun yi nasara. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun masa biyayya kun gama shiriya malam. Adi'ullah wa adi'ur rasul, wannan shi ya faɗa da bakinsa. Mu yi ƙoƙari mu zama haka don ya zamanto mun zamanto zaɓaɓɓu a wajen Allah. Waƙala sallallahu alaihi wasallam nasihan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi yana mai yi mana nasiha, yana mai jawo hankalinmu, wa mu'addiban, yana sannan ladabtar da mu, yana karantar da mu karantarwa irin tashi. Yake ce mana akmalul mu'minina imanan, wato muminin da ya fi cikar imani, mumini mai cikakken imani, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi kyakkyawan ɗabi'a, wanda ya fi kyakkyawan hali. Jama'a, mu zamanto masu kyakkyawan ɗabi'a, mu zamanto masu kyakkyawan hali, domin kyakkyawan hali yakan sa wanda ba kai ba ya zama kai. Kyakkyawan hali yakan sa ka tallata wannan addini mai girman daraja. Kyakkyawan hali yakan sa ka zama mai mutunci a ko'ina. Malaman tarihi sun gaya mana cewa, rubuta cikin littattafansu, ba zunzurutun wa'azi ba ne ya musuluntar da musulmai a nan garbu Ifriqiya, yammacin Afirka nan tamu, ba ayoyi aka zo aka yi ta lugudansu ba. Na biyu, ba yaƙi kaifin takwabi aka zo aka yi ta yaƙi da shi mutane suka yi ta musulunta ba. A kyawawan halaye, kyawawan halaye sun sa mutane da yawa sun musulunta. Mu zamanto masu kyawawan halaye.
A shekarun nan da suka ɗan wuce, ba ma masu yawa ba, wata dattijuwa a Rasha, kowa ya san Rasha ƙasa ce ta communist, maganan addini ko ma wanne iri ne su ba su damu da shi ba, sai jifa-jifa za ka ga musulmi, sai jifa-jifa za ka ga kirista. Su abin da suka sa a gaba kawai hidimar duniya, yan wato waɗanda suke zamanto gurguzu. Wata mata dattijuwa ta zo siyan kaya a wani shago, aka yi sa'a kuma shagon na musulmi ne. Kullum a nan take siyan kayayyakin masarufi, ta ɗauka niki-niki ta tafi da shi. To ranar nan ta zo, motan kaya ta zo, ta ga ba za ta iya jira ba saboda rashin haƙuri, sai ya sa ta je jikin motan tana ɗan zazzaɓan abin da take so, in ta gama ta je a ba ta bil ta siya. Ashe mai shagon, ainihin mai shagon ranar yana nan yana kallonta. Ta gama zaɓa, dattijuwa ce mai shekaru mai nauyi, shekarunta sun soma ja, za ta ɗauka ta je cikin shago, ya zo ya ɗaukan mata, ya ce, waɗannan su kenan abin da kike so? Ta ce su kenan. Ce to na bar miki. Za ta ɗauka ta je bakin titi, ya ɗauka. Saboda kyan hali ya ɗauka ya kai mata bakin titi, ya tsare mata mota. Ta ce kai ko wane ne kai? Ya ce ni ne mai wannan shago, shago na ne. To wanne addini kake yi kai? Addinin musulunci. Ta ce to na gode, na gode. Ta ce shekaru na kaza a ƙasar nan ba wanda ya taɓa ɗaukan min kaya. Ba a ba ta kyauta ba fa, a ɗaukan mata ma a kai mata bakin hanya babu. Aka kwana biyu ta sake dawowa kuma ta sake karo da shi. Ta ce kai, addinin nan naka ya bani sha'awa. Ina son na shiga cikin wannan addini naka, saboda mu'amala ta rana ɗaya kawai, kyakkyawan hali na rana ɗaya ya sa ta musulunta. Bayan ta musulunta ta ce to ita ba abin da take so a duniya illa ta je kuma ta sauke farali na aikin haji. Ya yi magana da ambasada na Saudiya, ta ce a wannan ai an gama. Aka yi mata biza, aka yi mata komai kyauta, ta je ta sauke farali, dawowanta da kwanaki Allah ya karɓi rayuwarta. To kaga akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, ku zamanto masu kyakkyawan halaye. Wa qala Luqmanul Hakim, Luqman ma'ana annabi Luqman ko kuma babban waliyin Allah Luqman, kamar yadda muka sani shi Luqman an yi saɓani wajen cewa shi annabi ne ko kuma bawan Allah ne, waliyin Allah ne. Amma wasu malamai na kuma goyon bayan su, annabin Allah ne shi Luqman. Ba wani dalili da malamai za su bayar cewa wai shi ba annabin Allah ba ne, annabin Allah ne. Maganganun da wasu suke yi maganganu ne na ƙabilanci, wai shi baƙar fata ne, wai Allah bai taɓa yi ko annabi baƙar fata ba. To ba don muna baƙaƙe ba, amma menene cikin baƙin fata ɗin? Akwai baƙi mai kyau, akwai fari mummuna, akwai baƙi mummuna, akwai kuma saboda haka inna akramakum indallahi. Aha. To sannan kuma Allah ya ce wala qad atayna luqmana alhikmata. Duk annabawan an ce wa atainahu alhukuma sabiya sai su ce annabtaka, amma da suka zo kan annabi Luqman, wala qad atayna luqmana alhikmata, suka ce mun bashi walittaka. Wannan son kai ne. Irin wannan kabilanci Allah ya raba mu da shi. Ko ina an ce alhikimata sai su ce annabtaka.
Amma da aka zo kan Luqman, sai suka ce walittaka yan bagilil aqil. Annabi Luqman ya ce ya dace, ya cancanta ga mai hankali. In dai kana da hankali, ya cancanta gare ka an ya kuna fi ali kasabi, ka zamanto cikin iyalanka kaman yaro. Ikon Allah, ka zamanto a cikin iyalanka kaman yaro, ma'ana kana shiga cikinsu, kana sakewa da su, suna zuwa wajenka, kana walwala da ‘ya'yanka. Amma wani yanzu baya jin daɗin ‘ya'yansa, suna ƙanana ko sun girma, duka baya jin daɗin ‘ya'yansa, saboda yaro ba zai zo jikinsa ba. Eh, amma in ka samu mutum, wallahi wani in ka dawo ya bar wajen babarsa kenan. In za ka fita kuma da kuka za ku rabu, saboda ka saki jiki da shi, yana jin daɗinka, yana son ka har ma fiye da uwarsa a daidai wannan lokacin saboda sakewa. In ka samu wani kuma yara ba sa zuwa daidai da ɗakinsa, ba yaron da yake shigowa, in ko ya shigo to yanzu yanzu zai fita. In ko ya shigo ba zai bari yaran su sake ba, kowa sai dai ya zauna ya shiru. Ba za su yi wasa ba. To ba haka ya kamata mai hankali ya zama ba. Dai ba kana da wasu rubuce-rubuce ba, kana da wasu lissafe-lissafe, kana da wasu karance-karance, nan ne za ka dakatar da su daga zuwa wajenka. Amma ba ka da wannan, to ya zamanto yara suna kai kawo tare da kai, iyayensu, ka zama kana cikinsu, ba ka da wani matsala. Allah ya sa mu dace. Yanzu idan yaro ɗan shekara 2 ko shekara 3 ya hau cinyar mutum ya kama gemunsa, wani bugewa zai ba zai yaron nan kin koya masa rashin kunya. To shi yaro ina ruwan shi, shawa abin yake bashi. In ya girma ai ba zai yi ba ai. Wai za kana fil qaumi, to wato wujdu rajulin, rajulan kai ko wujida rajulan. Idan ko ya zo cikin jama'a to a same shi nan ne yake babba. Kana gida kai yaro ne, ka zauna da yaranka, ka zauna da matanka. Duk da haka ba zai hana in kai tsawa kuma a tsawatu ba, ba zai hana in ka ce a bari a bari ba, ba zai hana in ka ga za a yi barna kuma ka canja fuska kuma kowa ya gane lalle an yi laifi ba. To haka ya kamata mutum ya zama. In kana cikin gida kowa na jin daɗinka. Allah Allah ake, babanmu yaushe zai dawo, babanmu yaushe zai zo. Idan mutum yana da gida biyu, wato ya kwana a can gidan, kafin ya je can ‘ya'yansa na can sun dinga yaushe baba zai dawo. To kaga suna son shi, yana son su, kuma suna samun nutsuwa tare da shi, suna samun farin ciki tare da shi. Amma wani fa ba a tambayan yaushe zai dawo, Allah Allah ake ma kar ya dawo. Domin idan ya dawo kowa zai shiga taitayinsa, kowa ya san cewa lallai zaki ya dawo. Irin wannan ne Aqra'u bin Habis, yaro ko Hassan da Husaini, ko Hassan ko Husaini suka zo wajen manzon Allah, ya ɗauke ɗaya daga ciki ko ya ɗauke su su biyu ya rungume yana ta musu wasa. Aqra'u bin Habis ya ce, a manzon Allah, wannan ɓata yara ne, yara na zunzurutu maza guda 10, manzon Allah, ba wanda na taɓa yi wa haka. Ana sai su lalace in kana musu haka yi. Manzon Allah kawai cewa ce masa yi wanda duk baya tausayi, Allah ba zai tausaya masa ba. Man la yarham la yurham. To wani shi ma haka yake. Haka yake, ba ruwan shi da ‘ya'yansa, ba ruwan shi da matansa, balle ma ya sake da matansa. Wannan cutar da kai ne kuma ƙin bin shawara ne. Allah ka samu dace.
Wa inna ma ja al-imamu Ali bin Abi Talib ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaktubu as-sayyida Fatima. Lokacin da Aliyu dan Abi Talib ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman auren wannan ya tashi Fatima, tunda duka ‘ya'ya ne a wajen manzo Allah, kowa da ƙani ne a wajen wa da ‘ya. Shi Aliyu ya girma ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da shi Abu Talib ya ga kyawawan ɗabi'u na manzon Allah, kyawawan halaye na manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya yi aure sai ya bashi Aliyu. Dududu shekarun Aliyun ko dai 8 ko 10 ya zauna a gidan manzon Allah. To kaga shi da Fadima duka ‘ya'yan gida ne, ya zama kaman ɗa amma ƙani ne. Saboda haka tare suka taso. Da ya ga kawai shi ga yarinya yana so, bai yi nauyin baki ba, Aliyu sai ya je wajen manzon Allah ya ce shi fa Fadima yake buƙata. Fakalan Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya laka, to na baka ita, na baka ita, amma bisa sharadi, ala an tuhsina suhbataha, ka kyautata zamantakewa da ita, ka kyautata zamantakewa iya kyautatawa tare da wannan mata taka. Gaskiya mata da yawa ba su samu kyakkyawan zamantakewa ba, ana dai zaune ne kawai zama na dole, zama na an riga an zama ɗaya, amma daɗin aure ya riga ya wuce tun shekarar farko. Yaran yanzu ma wata ukun farko za mu ci, ko wata ɗayan farko, daga wata na biyun za ka fara raba rigima a tsakaninsu, saboda ba su samu tirenin ba. Ita yarinyar ba ta samu ba, mijin bai samu ba, ba su da wayewan komai. Dama a waya suke haɗuwa, to yanzu an daina yin wayan tunda an riga an yi aure. Dama dai abu ne sama-sama, babu wani kyakkyawan fandishan na sanin addini ko sanin yadda rayuwa take, haka ake zaune. Kaga wannan yana haifar mana da ɗa mara ido. Ba fa shekara 3 ba, wata 3 an yi shari'a ta kai sau 3, wani sau 4 ma. To kaga wannan dai kam sai abin da Allah ya yi wannan auren. Saboda haka yana da kyau ka abin nan. Na taɓa zuwa wani ɗaurin aure na 'ya'yan Dr. Tukur, lokacin yana bayan Canyam, zai aurar da 'ya'yansa, wanda 'ya'yan gashi nan har jikoki ne ma da su yanzu. Ya ce to a gaya wa angwayen nan, yaran nan fa suna nawa suna son wasa, kuma suna da yawan zolaya. A gaya wa angwaye lallai, wanda ya je ɗaurin auren a nan, ga kuma dafta ɗin ma yana zaune, kaga. To kaga yana zaune da 'ya'yansa, ya mai da su ko sun mai da shi kakansa, kakansu alhali babansu ne. To kaga duk wanda ya aure su ɗin nan zai je da wannan shirin, shi ma ya san cewa yara ne masu son a dinga zama ana raha. Raha. Yanzu mutane nawa ne satin nan ba su yi raha da matarsu ba? A yi raha kawai, a ɗan ji daɗin rayuwa, a yi dariya, ka yi dariya, ta yi dariya, ko ka zo liyota ko ta zo liyoka. Wannan bashi ne ake bin mu, sai mu ƙoƙarin gyarawa. A ƙala Sa'alabi, akwai wani malami yana ce masa as-Sa'alabi, ya ce minhu man ahsana siyasata ahlahu kan ahlan li siyasata nas. Eh, wannan kaman ya gutsuro ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara masa yadda, Manzon Allah yana raba mukamai, wane za ka je kaza ka tare mana kaza, ka karantar da mutane, ka jagorance su, wane kaza, wane kaza. Manzon Allah ni fa ba a sa ni wani aiki ba, ai kaga bai yi laifi ba. Irin wannan aikin alheri dai a ce ana rabawa kai an tsallake ka, ai dole za ka ji damuwa. Manzon Allah ya ce ai ban san ka ba ne, ban san yanayin ka ba ne. Na ce to manzo Allah bari in baka labari na. Ni idan na dawo gida ba a tari da ƙarfi. Ko kana jin tari dole ka shaƙe shi. Ba na wasa. Ta lalle ba za mu baka shugabanci. Mutumin da yawa iyalansa haka, ya kake tunanin zai yi wa talakawa? Ya ce kai baka cancanci shugabanci ba. Saboda haka duk wanda kaga ya iya tafiyar da gidansa da kyau, to wannan ya cancanta ya jagoranci mutane, ya cancanta a bashi jagorancin mutane. Amma wanda gidansa ma tsoronsa ake ji, to malam wannan bai cancanta ya shugabanci ba, bai dace da shugabanci ba kwata-kwata. Allah ka sa mu dace. Wakila fil hikima, an faɗa cikin hikimomi, an faɗa cikin bayanai waɗanda suke fitowa daga bakin masana, mallanat kalimatuhu wajabat muhabbatuhu, mallanat kalimatuhu wajabat muhabbatuhu. Duk mutumin da yake da tattausan magana, maganganunsa masu taushi ne, wannan ya wajaba, wajibi ne kuma irin waɗannan mutane a so su. Saboda haka ka zama mai tattausan magana. Shi ma wannan magana mun ce daga Ƙur'ani ne. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min haulika. Wato ka zama mai lallausan magana. Ka zama mai tattausan magana. In an ce laushin magana, kowa zai iya baka amsa, kowa zai iya magana kai tsaye a gabanka. Ina kaza, ai shiru. An san duk wanda ya zo zai magana zaka ce ina faɗa kana faɗa kenan, sai dai ai shiru. Ka gaji da bincikenka kai shiru kai ma, ko kai ihu kai kaza, ba wanda ya isa ya amsa maka. Ga abu ana gani ba daidai ba, saboda zafin ranka, saboda kaushin zuciyarka, ba fa daidai ba ne ba. Amma daga kan mata har ‘ya'ya ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya amsa maka. Wannan wanne irin hali ne wannan? Wannan ba halin da ya dace da mai gida ba ne a cikin gida, ba hali ba ne da ya dace mai shago ya zama haka, ba hali ba ne da ya dace mai ofis ya zama haka, ko ma wane ne. Lallai mu zama masu lausasa magana, masu iya magana. Wallahi mutane za su so mu, za su ƙaunace mu, sannan kuma labarai zai zo mana ta inda ba ma zato, sannan kuma taimako zai zo mana ta inda ba ma zato. Domin duk lokacin da za a iya ce maka baba ba haka ba ne, ko baba ai yanda abin ya faru kaza kaza, ce to ai ni na ɗauka kaza ne, to na bar nawa, yanzu na dawo wannan. To irin ƙaunarka da ‘ya'yanka za su yi, irin sonka da ‘ya'yanka da za su yi yana da yawa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ja rajulun ila ahadi hukama'il arabi, wani mutum ya zo wajen ɗaya daga cikin masu hikimomin Larabawa, wato ƙwararru masana na Larabawa. Faƙala lahu, ya ce kaifa akunu khairan nas, kaifa akunu khairun nasi, ya zan yin zaman tofiyayye? Khairun nasi da na karanta ma yafi. Ya zan yin zama fiyayye cikin mutane? Faƙala Hakim, shi mai hikiman nan ya ce za kunta khaira rajulin fi baiti, in dai ka zama mutum ne mai alheri, mutumin kirki a cikin gidansa, to kunta khairan nasi, shikenan ka zama fiyayye cikin mutane.
Saboda haka gida shine ma'auni. Duk wanda ya zamanto gidansa ba a jin daɗinsa, ya zamanto gidansa gida ne na hauragiya da shirme da shirbici, to wannan ba khairun nasi ba ne, yana cikin sharrun nas. Eh, yana cikin mutane waɗanda ba su da alkhairi. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Faqalar rajul, wannan mutum ya ce ni fa ban gane ba, ina da sauran tambaya. Wa kaifa akunu khayra rajulin fi baitihi, ya zan yi na kasance fiyayyen mutum a gidansa? Ƙala ya ce bi husni suhuba, da kyakkyawan zamantakewa, zamantakewa da matarka ya zama akwai husun, akwai kyakkyawan fahimtar juna, wa ɗayyibul ishra, sannan kana da tsarkakakken mu'amala da matarka, limra'atika wa auladika. Wani yana da kyakkyawan mu'amala da matarsa amma ‘ya'yansa ba sa jin daɗinsa. Wani kuma ‘ya'ya in ya zauna yana hira da ‘ya'yansa wani ban sha'awa, amma da matarsa ta zo zai ce bai kawo ki, me kika sani jahila kawai. Ana maganar makarantar boko, ke kin yi boko ne? Jahila ki ja gefe, za ki ɓata mana hira. Wai bata san wannan hirar ba, wannan ya tozarta ta, ya ci mutuncinta, ba bai kuma yi abin da ya kamata ba. Wani kuma a'a, in dai yana magana da matarsa, yaransa suka zo ko suka dan ce, "Eh baba ko an yi kaza," yi mana shiru, manya suna magana kana sa baki. Wataƙila maganar da zai faɗa ɗin ita za ta fitar da wani bakin zare na abubuwan da suka harɗe mu. Eh, kana magana ne, ya za ka yi ka ba da 2,000 a ce ba su isa cefa ne ba? Ce baba tumatir ma na kaza muka so, kaza ma, kai wa mutane shiru. Wataƙila da zai gaya maka gawayi ma na 600 aka siya, na 300 bai yi ba, to ka ƙi ka bari ya faɗa, balle ma ya fitar da bakin zaren ba a cuce ka ba. Musamman kuɗin cefanenmu na yanzu jama'a, ai ba isa yake yi ba. Kaɗan ne daga cikinmu waɗanda kuɗin cefanensu yake isa. Ko? Su ma ɗin idan ya isa za a kama su a wani waje, ba sa ba da kuɗin hallaka kwabo, ba sa ba da kuɗin daɗi kashe ni, ba sa ba da kuɗin cinnaka. Wani ma bai san cinnaka ba. Eh, da kaga akwai cinnaka, akwai waye, akwai waye, akwai waye, duk babarsu ce take yin wannan. Kuma in ba ta yi ba rigima ne, kuma in ta ba wa ɗaya ba ta ba wa ɗayan ba shi ma rigima ne. To duka ba ma ba da, ko ka ba da kuɗin cefane ya isa, ina kuɗin waɗannan? Ina kuɗin waɗannan? Dan ka ba da kuɗin break ɗin safe, to na madarasa fa? Wani ba zai je madarasa ba sai ka ba da kuɗi, sai an ba shi kuɗi. Dole sai ya sami abin nan. Saboda haka ba ma iya cika hidimomin gida 100%. Ina kuɗin mota, ina kuɗin kaza, duk wanda ya cancanta a ce duka ana nema a hannunka. Saboda haka ko ka bari ya yi yawa ma, to su riƙe yawan, su riƙe, saboda su ji daɗin yin hidimar gida da shi. Abubuwa da yawa ba a tambayan mu, amma kuma ana yi muna gani. Rashin adalci baya sa mu ce ya aka yi aka samu abu kaza. Na ga yaron nan da sabon wando na gwanjo, ina aka samu wannan? An siya ne, an ɗaukan maka bashi, kin ɗauko wa kanki dai. Kin ɗau, na ce a sai wando ne? Kuma yana da buƙatar wando yaron. Yana da buƙatar wando yaron. To amma sai mu gum. Allah ka saka wa matanmu da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Da wahalhalu da kuke yi na hidindimin iyalan nan, Allah ya sa rabon aljanna. Duka waɗannan muna yi ne don ya zamanto mun gyara halayenmu, gidanmu ya zama aljanna.
Gidanmu ya zama guri ne na nutsuwa. Gidanmu bai zama filin yaƙi ba, bai zama filin tashin hankali ba, bai zama an yi wata guda ba a yi rigima a gidanka ba ka ce ta ai a shekara 30 ɗin nan da nake da mata ba mu taɓa wata guda ba a yi rigima ba, ai bai yi ba, ai rigima ba daidai ba ne. Allah ka sa mu dace, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka sa mu gama lafiya.